Kuke ɗaukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara, idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Likitoci suna iya ƙoƙarin su domin su ba mu magani. Muke kwana gidan sauro, ‘yan uwa maza mata, mu karɓi magani yafi rayuwa cikin inganci.
Masu saurare na, ina muku barka da zuwa dandalin jita-jita na. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Zilƙe, idanu da kunne da hanci da baki na wannan unguwa. Kamar dai yadda kuka sani, ina kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. Bari na baku labari. Wato ni da abokina mun kasance muna cikin taro, wanda abokina sunansa ITK. ITK shine wato Aituno, ma'ana na fi kowa sani. Wato na kasance ni ƙwararre ne wajen ba da shawarwari. A ko da yaushe ina bai ma abokina shawara akan cewa ya kwantar da hankalinsa. Cewa ba duk inda ya je bane zai dinga ƙoƙarin nuna ya fi kowa sani. Amma a'a ina, shi duk lokacin da ya shiga cikin al'umma, ƙoƙarinsa shine ya nuna ya fi kowa sani. Ban ankara ba sai jinsu ne sun fara hayaniya da wani bawan Allah. Inda abokina yake cewa albasa ne kaɗai take sa mutum kuka a cikin kayan abinci. Shi kuma buɗan bakinsa sai yake cewa abokina ƙarya kake yi, ba albasa ba ce kaɗai take sa mutum kuka. Kafin na ankara sai na jiyo hayaniyansu. Ni a zatona na ɗauka cewa yunwa ce ma take sa su irin wannan musun a tsakiyar rana. Ko da na zo sai nake cewa abokina, zo mu tafi ku daina irin wannan cacan bakin. Inda abokina har ya ga laifina cewa me yasa ban sa baki na nuna wa wannan mutumin cewa albasa ce kaɗai take sa mutum kuka ba. Kafin na ankara sai ji na yi mutumin nan ya ɗauko wata ƙatuwar kwakwa, ya zo ya dubi kan abokina ya zabga masa ita. Ko da ya buga masa kwakwan nan, sai ga abokina kankace meye ya faɗi yana ta kuka. Inda kawo yanzu maganan da nake gaya muku masu sauraro na, abokina yana can yana kuka saboda zafin kwakwan nan da aka buga masa a goshinsa. To kun ga kenan ba albasa ba ce kaɗai take iya sa mutum kuka. To jama'a, ya kamata mu riƙa karɓar shawara a gurin ƙwararrun masu ba da shawara, domin kun san ita shawara ta gari ba a siyanta a kasuwa, sannan kuma ba a ko'ina ake samunta ba. Kamar dai yadda aka yi amfani da kwakwa wajen koya ma abokina darasi. Kai, fitowa. Ikon Allah. Ka ce ka fito kenan.
Wallahi na fito.
Ikon Allah.
Sarkin surutu.
Yanzu sai gida kenan.
Insha Allah zan wuce yanzu.
To ba damuwa.
To, malam na baka lafiya. Amin amin.
A gaida iyalan.
Yawo za su ji. To na gode.
Mu dai muna nan.
Da Allah a kula sosai.
To.
Eh, yau wajen nan gaba ɗaya ba mutane da yawa ma.
Wa alaikum assalam.
Mutane na?
Likita bokan Turai.
Sannu da zuwa likita, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Kai, sannun ku fa.
Yawwa, sannu.
Yawa, ya aikin naku?
Kai.
Alhamdulillah.
Mama Kalaba? Mama Kalaba? Ki zo ki ga likita ya ƙaraso, bokan Turai ba.
Wallahi ga nufa.
A'a, likita sannu da zuwa.
Yawa, sannu mama A to, wani irin kwana biyu?
Kwana biyu fa.
Abinda shekaran jiya ma na zo wajen nan ma.
To in ban da kai likita, ai ku abokan ciniki na ne. Ai ni gani nake kwana 2 in ba ku zo ba, ai kwana da yawa ne.
Kai, ba ku ai in muka cika zuwa za ta gaji da bufa.
Gaskiya ne.
Ba zan gaji an san kuɗin ku ba ko?
Mama, mama, kin cika son kuɗi wallahi. Dama haka kike da son kuɗi sai ka ce in yamura.
Ai ba inyamurai kaɗai ke son kuɗi ba ai. Likita, me zan baka ne yau?
A dama abin dai da aka saba dai kawai dai.
Ni fa ba ina maka magana akan abin sha ba, ina maka magana ne akan abinci.
Aw, to shikenan. Kawai za a dan bani dan farfesu ne haka dai in samu dan gyatse dai.
Yawwa, to akwai farfesun kan akuya, akwai na kafan saniya, sannan akwai farfesun kifi.
Eh. Oh, ke to abin da za a yi shine ki kawo min na akuyan.
Yawwa, yanzu na sauke shi.
Eh, ki kawo min na akuya. Yawwa.
Bari a kawo ma.
To shikenan.
Mama Kalaba, ikon Allah.
Mama, mama.
Mama Kalaba, ikon Allah.
Wai kai, ah, Jiniyo.
Na'am.
Yaya aka yi ne?
Lafiya lau.
To kwana 2 na rabu da ganin ka, ba na ganin ka Jiniyo gaba ɗaya.
Wallahi na je makaranta ne.
A'a, to hakan yayi kyau, ka san kai babban yaro ne mutumi na. A'a, Jiniyo, me yake faruwa? Na ga ina ma magana kaman baka son magana. Me ya faru? Ko baka da kai babban yaro bane?
Jiniyo fa baya son magana ne.
A'a, ikon Allah. To amma dai lafiya dai ko abokina?
Wallahi mura ne yake damuna.
Hayya.
Yanzu kai dan Allah saboda muran ne kake ta wani walwal sai ka ce kifi. A'a, ba da Allah. Ai ya kamata ka yi kamar namiji, Jiniyo.
Ah, kai kaga da Allah tsaya mana. Shi ta fa rashin lafiya ba ruwanta da namiji. Dan Allah ku ƙyale shi dan Allah. To amma dai ka sha magani ko?
Eh.
Yawwa, to kaga yanzu ka je ka dan huta tunda ka sha magani, kaji? Kawai ka bar maman ka labarin ci gaba da aikinta da Allah.
Na gode.
Je ka huta, je ka huta.
To, na gode.
Ha, lalle kenan. Likita, wato ko anan ma sai an gwada mana aikin likitancin kenan.
Eh?
Ai,
Gaskiya ba
Bani da Allah, ka bari da Allah.
Likita manya.
To ya wurin naku?
Ah, wani wuri kenan likita?
Wurin aiki mana nake nufi.
Ah, wallahi kai, ai ka bari kawai. Wallahi ba labari, abin nan ko ina yayi ja na gaya ma.
A'a, to tunda ko ina yayi ja, ai sai a samo feren fenti sai a mai fenti gaba ɗaya.
Abba, abba likita, kila abin da zamu yi ma kenan kawai a huta.
A to shine ba. To kai Basiriya na wajen aikin naka?
Kai ka bari likita, abubuwan nan ba kanta fa wallahi tallahi na gaji da aikin bankin nan.
Haba da Allah, me yasa?
Kai, ai na gaya ma ni na ganin kuka ne kawai rage ban yi ba.
Ya.
Wallahi tallahi na gaya maka.
Kai.
Ah, to amma ai da kanka ka zaɓa aikin ko?
To.
Eh, kaga Ubale, dole ce fa take sa mutum ya yi wani aikin.
Eh? Eh?
In ba haka ba wallahi ƙasar nan sai yunwa ta kashe ka. Amma a ce na gaya ma aikin banki ko manajan mu ko numfasa ba bari mu yi tun shi idan muka tafi aiki sai mu kai ƙarfe 4 muna fama da jama'a.
Ah, to ai dama ƙarfe 4 na yamma ake rufe kowane banki ko?
Kaga maganan ƙarfe 4 ake rufe banki, idan ka ji an ce ƙarfe 4 ta yamma ta yi, to ana nufin kwastomomi da suke shigowa daga waje su daina shigowa. Amma in tabbatar maka hakan ba yana nufin an tashi daga aiki ba ne. Hasali ma dai wannan lokacin ne aiki ya fara. Don wallahi wani lokaci na gaya maka sai kai ƙarfe 9 na dare kafin in dawo gida.
Ha, to wai kuma banda ku, ai babu wani aiki mai sauƙi. Ni sai in ga ma akalla ma kwara ma naku. Dan ni nawa ba ni da wani lokacin hutu, ba wani ƙarshen mako, babu farkon mako, kullum aiki ne da ni. In ka ga ban tafi aiki da safe ba, to na dare zan yi. In gaya muku hatta wayata da kuke gani ban isa in kashe ta ba, saboda yanzu za a iya kira a ce ana da emergency, likita ya kamata ka tawo. Ai ƙasar nan ba wani aiki mai sauƙi in gaya muku.
Gaskiya ne. To, amma gaskiya kam dukkan ku kuna ƙoƙari.
Ha, kai kaga ba fa wani aiki mai sauƙi a ƙasar nan kaji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Yawwa. Ha, to amma me yake faruwa ne? Na ga farfesun da na sa maman Kalaba ta kawo mun har yanzu tun ta ci mun fa yayi ready, amma ka duba har yanzu wai.
To ai kamar ga ɗanta Jiniyo can ko kamar shi yake kawo ko?
Eh, Eh shine, a eh shine ƙwarai kuwa.
Ya, Jiniyo ya kawo kenan.
A Jiniyo, kai, ka sauƙi a hankali mana, me ya faru haka?
Ya haƙuri sa.
Ha, ka Jiniyo zo nan. Na haka mun kana karkarwa ko? Me yake damun ka ne wai?
Eh, kuma ni ma na lura.
Ba kamar yana yin rawan sanyi bane haka?
Na gani.
Ko bai sha magani ba.
A, kai, yaya kake ji a bakinka?
Wallahi bakina yana man ɗaci ne.
Oki, yana ma ɗaci? To amma yaya kake ji?
Ina jin zazzaɓi ne da ciwon kai.
Yau zazzaɓi ko? To wannan yana nufin fa ba mura bane. Ina ganin dai ya kamata a ce a dan maka wani gwaji, akwai wani alamun cuta ta daban.
Ha, wata irin cuta kuma kamar me?
Eh to kamar in zazzaɓin cizon sauro haka, to amma dai ba komai, zan yi maka gwaji.
Ha, likita, za ka yi man gwaji a nan? Za a yi man gwaji ba tare da an je asibiti ba?
Yanzu yanzu zan yi maka gwaji, yanzu yanzu. Bara ku ga, bara in je mota in dawo.
A Likita, yaro na ce za ka yi mishi gwajin zazzaɓin cizon sauro.
Ai babu shakka, abin da ya kai ni mota ma kenan yanzu, gashi na ma dawo.
Amma ta yaya za a yi gwajin zazzaɓin cizon sauro a nan?
A'a, ai abin da zan yi gwajin nan shine dan wannan ƙaramin da ke gani, shine muke kira RDT. Shine zai dan bani dan babban ɗan yatsansa, ina soka masa haka jini zai fito. Zan tara akan wannan RDT ɗin, to anan zan gane sakamakon me yake faruwa, shin malaria ce ko ba ita bace.
Yanzu da ɗan wannan ƙaramin abun ne za a gane na ɗauke da zazzaɓin cizon sauro ko babu?
A'a, eh mana, eh mana, maman Kalaba, yanzu kuwa.
To Junior, miƙa mishi hannunka ya gwada maka.
Kawo mu gani.
To.
Kawo mu gani. Eh, ba wani zafi, Junior.
Yawwa likita, mun gode fa. Ashe dama yaro na ɗauke da zazzaɓin cizon sauro, mu muna tunanin mura ne kawai.
To yanzu dai kun fahimci cewa babu kyau mutum ya yanke hukunci da kansa ko? Ya kamata ya je asibiti a gwada shi, a san me yake damun shi, sai a bashi magani.
Gaskiya ne, yanzu kan mun fahimta.
Yawwa, don haka ki tabbatar kin sayi wannan maganin da na rubuta miki, wato ACT. In dai maganar malaria ce, to kawai duka ɗauka ne Allah ya yarda.
Likita fa sai ka sake maimaita sunan nan fa.
ACT na faɗa. Kin ji madam?
To ACT.
Yawwa, eh, shine maganin da likitoci suke ba da shawara a siya in dai maganar zazzaɓin cizon sauro ne. Kuma za ki same shi, shine mafi sauƙi, kin ji ko?
To likita, mun gode sosai fa.
A'a, kai da Allah, haba da Allah,
A kai Junior, kai wa likita godiya mana. Kana da kanka kaman kwakwa.
To, na gode likita.
A kai baka ba komai Junior, ai kai nawa ne ai. Aha.
Kai likita abokina, gaskiya an gaishe ka.
Amma ko minti 15 ba a yi ba likita ka tantance mutum, ka gane me ke damun shi. Na gaishe ka likita. Allah ya taimaka.
To ya muka iya aikin namu.
Gaskiya ne likita.
To ba komai. Aha, Allah dai ba shi lafiya.
Amin.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.